Ku mutanen duk duniya, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ta'ala ce ku ci daga abin da ke ban ƙasar nan halal mai daɗi. Halal, an uwa, kar ka wuce halal, kar ka ci haram, kar ka ci haram, kar ka ci haram. Tayyiban mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku kuskura ku bi mazane zane da ruɗu irin da shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan makiyin ku ne, kuma a kiyayyar a fili yake muku ita, ba a ɓoye ba. Innama, abin sani kawai shi shaytan, ya amurukum bisu'i, yana umurta ku da aikata munanan ayyuka ne, wal fahsha'i, da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kuma ƙarshen tunzirin da shaytan zai sa ku shi ne ku riƙa ma Allah ƙarya, ka faɗa abin da baka da ilimin sa game da Allah, ka ce haka Allah ya faɗa, alhali ƙarya kake. Masu ire-iren waɗannan ƙarerakun suna tuntunuwa, suna faɗan cewa ga abin da Allah ya faɗa, alhali ƙarya suke yi. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ittabi'u ma anzalallah, ku yi da'a wa abin da Allah ya saukar, qalu, zaka ji sun ce, bal a'a, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai za mu yi da'a, za mu bi abin da muka riski iyayenmu na yi. Kai ka san mu yayin ilimi ne, ai mun gaji ilimi gaba da baya. Ai malam malam ma in ana maganar Allah ba a maganar kowa.
Gaskiya ne.
Allah ta ce awalau kana aba'uhum, shin za su bi iyayen nasu ko da iyayen nasu la yaqiluna shay'an, ba sa fahimtar komai, ba su da hankalin komai, wala yaqiluna, ba su kan shiriya, za su yi su akan haka? Allah ta'ala ce wa matsalul ladina kafaru, misalin waɗanda suka kafurta, ka matsalin ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake furuci ne, bima la yasma, da abin da baya ji, illa du'a, an face kira, wa nida'a, da kiraye, duka abu ɗaya ne. Du'a'u da nida'u, roƙo da kira, duka da abu ne. Allah ta'ala ce summun, sun zama kurame, bukumun, sun zama bebaye, umuyun, sun zama makafi, kuma la yaqilun, ga suna batun hankali ba su da. Allah ka raba mu da rashin hankali. A waye gari ka zama kurma. Waye kurma? Shine wanda ya kasa sauraro na zancen Ubangiji. Ka zama bebe. Waye bebe? Shine wanda ya kasa furta kalaman Allah, ma'ana kalaman Allah, karanta alqur'ani ya gagare ka matsayin ka na musulmi mumini. Dan uwa, kana da matsala, ka zama bebe kenan. Waye makaho? Makaho wanda ya buɗe idan sama bai ganin ayoyin alqur'ani, baya gani, ko ya kalle su yana maka kallon haka haka ne, yadda ka san agwagi sun yi kai komo a wuri, yaya za ka iya gane sawun? Wallahi akwai waɗanda ba sa iya gane Qur'ani ba, yadda ka san sawun wannan abu, wallahi haka suke ma Qur'ani kallo, ba su iya ba. Mutum ya ɗauka ya duba ya duba ce Allah akbar, lalle ka Allahu akbar, ba wanda ya kai Allah girma ka. Amma kai kun ka gane girman Allah ran da ya kama ka, ba ma za ka gane girman ran da ya kama ka. Ɗan uwa, ka koma makaranta. Har yanzu ba makara ba, ina faɗa mana ba mu latti ba. Wanda ya makara shine wanda bai tashi ba, amma har yanzu ƙofa buɗe take. Dan uwa, koma ka koyi karatun Alƙur'ani. Ba a yi ka ba sai dan karatun Alƙur'ani nan. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ƙarshen bautar Allah duka, in ba Qur'ani Allah baya so.
Allah shi ƙara ɗaukaka.
Shi Qur'ani shine jagora na bautar Allah fata. Wallahi duk abin da aka bautawa Allah da shi, idan ba a sa Alƙur'ani ba, to an yi wani abu ne. Ina ga maka wannan shine ƙarshen sako wanda Allah ta'ala ya saukar ma annabinsa, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ka ƙara mana biyayya ga wannan sako. Allah ka ƙara mana imani da shi. Allah ka ƙara ganar da mu shi saƙon.